To, masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma sannan mu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan sabon shirin na Bakon Mako. Shiri ne da kamar yadda aka saba bisa al'ada ke karɓar bakunci na mashahurai kuma fitattu, ko dai a fage na al'amura na siyasa ko kuma sauran al'amura na yau da kullum da suka shafi rayuwarmu. Wadda da ji da gani bakonmu a wannan mako shine Ambassador Dr. Yahaya Muhammad Kyabbo Fage. Tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa ne a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NRM, wato NRM, National Rescue Movement kenan, wadda kafin nan ya yi takarar gwamna a jihar Kano karo biyu. A shekarar 2015 ya yi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar UPN, wato Unity Party of Nigeria. Sannan a shekara ta 2019 ya yi takarar gwamna a jihar Kano ƙarƙashin tutar jam'iyyar FJP, wato Freedom and Justice Party. A yanzu haka kuma ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki ne ko shugabanni a ƙungiyar masu kula da harkoki na hada-hadar kasuwanci a Najeriya, Market Traders Association of Nigeria kenan, MATAN, wadda yake riƙe da matsayin National Chairman, Contact and Mobilization. Ambassador Dr. Yahaya Muhammad Kyabbo Fage, gwagwarmayar da aka yi a rayuwa da yawa, amma dai kaɗan daga cikin gabatarwar da muka iya yi wa masu kallon mu kenan, da fatan za a yi sallama da al'umma.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, kuna daga cikin kusoshin siyasa a wannan ƙasa, kuma inda za a yi magana ta masu ruwa da tsaki a da'irar mulki, dole za a ambace ku ga waɗanda suka san tarihi. Ambasada, mu fara yin waiwaye da Bahaushe kan ce a dan tafiya. Halin da ƙasar nan take ciki da matsaloli na tsadar rayuwa, za mu iya cewa a yadda al'umma suke ta koke-kokensu, ɗan ba ko tushe na waɗannan matsaloli nasu sun faro tun daga zamani na tsohuwar gwamnatin tsohon shugaba Muhammadu Buhari. Wadda kuma a tarihi kuna daga cikin waɗanda kuka yi ruwa da tsaki ko uwa da makarbiya har aka kafa ita wannan gwamnati. Buƙatar waiwaye tarihin ta zo ne domin gaya mana irin yadda aka yi da inda aka shiga aka fita, har ma aka kafa jam'iyyar da aka tsayar da shi tsohon shugaba Muhammadu Buhari takara, har zuwa matakin zamansa shugaban ƙasa da yadda al'amura suka kasance. Wai da me za a fara ne, Honorable?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So, ‘yan uwana maza da mata, ‘yan Najeriya da kuma sauran al'umma, ina mai mana sallama irin ta addinin Musulunci, da Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar nan, kuma ya tabbatar mana da ci gaba, ya tabbatar mana da samun dukkanin biyan buƙatar da ake nema akan ɗora Najeriya ta zamanto ta tafi a madaidaicin gwadabe da ake nema. Wato babban al'amari cewar shine, tsakani da Allah muna da kyakkyawan zato da kyakkyawan yaƙini a lokacin da Ubangiji Allah ya bawa Muhammadu Buhari shugabancin ƙasar nan. Kuma kafin ma dai wannan lokaci mun sha jin mutane suna ta faman raɗe-raɗin cewar su ne ma jigo da jigajigan wannan jam'iyya wadda take mulki a yanzu, wadda ake kiranta da suna APC. To, tsakani da Allah, Janar Muhammadu Buhari a baya an yi tunani tsakanin ACN da CPC domin su zamanto cewar sun yi alliance a wannan zamani, a wannan lokacin, cewar duk wani ɗan ACN zai zaɓi Janar Muhammadu Buhari a matsayinsa da ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar ACN ne da kuma ita kanta CPC, domin an yi alliance kenan. Amma duk sauran madafan iko, saboda haka za a iya zaɓar CPC da ACN, amma takarar shugaban ƙasa dai particularly shi kaɗai, duk ɗan CPC da ɗan ACN ƙuri'unsu su zamanto sun zaɓi Janar Muhammadu Buhari a baya. To amma Allah bai kaddara wannan alliance ba, ya zamanto wannan alliance bai yiwu ba. ACN ta zamanto mai cin gashin kanta, CPC ita ma ta zamanto mai cin gashin kanta.
Wanda a wannan lokacin ina zato it was either 2011 ne wanda Ribadu ya zamanto ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar ACN. To kaga wannan shi ake kira alliance. Saboda haka abin da ya faru a wannan lokaci kuma alliance ɗin bai yiwu ba. Amma idan zan tunasar da jama'ar da ba su sani ba da kuma waɗanda suka sani, merger da aka kira wata merger, ni na ba ta suna in person a 2015.
Asalin sunan merger da ake mata?
Asalin sunan merger da ake kiranta da shi.
Kai ka fara kirkirarsa?
Ni na fara kirkirarsa. Kuma Janar Muhammadu Buhari yana raye, kuma har yau yana raye. Kuma wanda ya zamanto muna tare da ni da shi a lokacin, it was 2015, lokacin Boko Haram yana tsananinsa a Maiduguri. Akwai amini na, abokina, wanda ana ce masa Ahmed Waziri ɗan iyan Fika, ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi.
Amin.
Ya zo wurina ya kamun ziyara a lokacin muna zaune da shi, ana gwadawa a talabishin gashi irin abubuwan da suke faruwa a Maiduguri, 'yan Boko Haram da sauran waɗansu ƙungiyoyin suna ƙona wurare, ana kashe al'umma. Saboda haka ɗan iya ya tambaye ni cewar, "Wane, dubi yadda shiyar mu take cin wuta, dubi yadda take ciki, me kake tunani, me kake hange? Amma ƙasar nan gashi kuma ana tunanin za a yi zaɓe na 2015." Abin da ya fito daga bakina, Allah da yake Allah ne, wata ilhama da Ubangiji Allah ya bani, sai na gaya wa ɗan iya, na ce masa, "To ɗan iya, ni a nawa hange da nawa hasashe, inda Janar Muhammadu Buhari Allah zai sa ya yadda ya manta da abin da aka yi masa tsakaninsa da shi da ACN, that is ɓangaren su Tinubu kenan, su zo su haɗu. Tinubu yana da jama'arsa a jihohinsu guda shida ne, yana da ta cewa a wurin nan. Buhari yana da bayan Allah masu arziki, masu ilimi, talakawa, babu wanda ba shi da su. Saboda haka karansa ya riga kai tseko, amma idan suka gamu da Tinubu, na yi imani za su iya kafa gwamnati a wannan zamani cikin yadda Allah da ikonsa. Amma kada a yi tunanin a yi alliance kamar abin da aka yi tunani a baya, ya zamanto sun yi merger, sun haɗe wuri guda. To ta nan da nake kallon nasarar za ta iya samuwa cikin yadda Allah." Dan iya ya ce mu, "Eh, wani, wannan abin dubawa ne, amma me ya kamata a yi?" Na ce, "To abin da ya kamata a yi, tun da yanzu ka ce zan kai ka gida, ya kamata yanzu idan muka tashi daga nan mu je mu samu Malam Musa Gwadabe, minista, saboda yana ɗaya daga cikin dattijan ACN. Saboda haka idan muka same shi mu shawarce shi mu ji, kuma na kusa da Tinubu ne, abin da ya gani da shawarar da ya bada, so ina ganin za ta yi kyau, mu kuma sai mu ga wani mataki ya kamata mu ɗauka." Allah cikin ikonsa da yardarsa, normally Malam Musa Gwadabe, former minister, Allah ya ji kansa shi ma, Allah ya rahamshe shi, yakan bar Kano ranar Talata ya tafi zuwa Abuja.
Amin.
Mu kuma ranar Laraba muka yi wannan magana da ni da ɗan iya a gidana. Allah da yake Allah ne, da yake Allah ya riga ya kaddara, da muka tashi zan kai shi gida, gidansa da kusa da gidan Malam Musa Gwadabe yake. Shi ɗan iya yana zaune a nan Kwandila ta kan Maiduguri Road, shi kuma Malam Musa yana cikin nan GRA. Muka tsaya muka tambaya, "Malam Musa yana nan?" Mai gadin sai ce yana nan. Muka shiga da ni da ɗan iya, muka samu Malam Musa a falonsa yana kishin gide. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi.
Amin.
Malam ɗan iya Ahmed Waziri ɗan iyan Fika mai murabus yewa Malam Musa Gwadabe bayani daki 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 kamar inda muka yi da ya zo wurina, da kuma neman shawararsa abin da yake gani. Malam Musa ya ce haƙiƙa wannan abu idan za a yi, yana kallon hasashen nasara a cikinsa. To amma sun riga sun yi wa Janar Muhammadu Buhari laifi 2011 ne, lokacin da ya zamanto aka ce za a yi alliance. Ba a yi ba, kuma aka ɗauko Ribadu, aka saka Ribadu a kan matsayin ɗan takarar shugaban ƙasa. Wanda kowa abin da a lokacin mutane suke tunani, suke hange, an yi haka ne domin a rarraba ƙuri'u.
Ya zamanto a arewacin Najeriya an samu rarrabuwar ƙuri'u da kudancin Najeriya. So saboda haka wannan abu mun yi imani ba zai yi wa Buhari daɗi ba. Muka ce gaskiya ne. A wannan lokacin ya ce gaskiya ya yi amanna kuma ya farin ciki da jin wannan shawara. Muna cikin wannan sai ga Salisu Sidi Abba, ciyaman na ACN na jihar Kano.
Kenan na Marigayi.
Eh. Marigayi, Allah ya ji kansa, shi ma Allah ya rahamshe shi.
Amin ya hayya.
Saboda haka Malam Musa ya ɗauki wannan bayani ya yi masa. Shi kansa Salisu Sidi Abba ya ce ya aminta da wannan kuma ya farin cikin jin wannan. Ya ce to amma ya za a yi a tunkari Janar Muhammadu Buhari da wannan magana? Abin da ya fito daga bakin shi kansa Salisu Sidi Abba, ya ce to amma ranka ya daɗe, yake gaya Malam Musa, ya ce waɗannan su ne abokan harkar siyasar Buhari, suna tare da shi akan harkar siyasa tun APP. So saboda haka kuma tare ake gwagwarmaya, ta iya su idan sun shaida masa watakil ya aminta da wannan. Saboda haka muka ce to in Allah yadda za mu neme shi, mu tuntuɓe shi, mu ji, mu ba da tamu shawara. In Allah ya sa ya ɗauka, to bi iznillahi ta'ala muna hangen ƙasar za ta samu sa'ida a bisa wannan abin da yake faruwa a arewacin Najeriya din, idan Allah ya ba da sa'a da nasara. Muka tashi muka bar gidan Malam Musa. Kafin mu ƙarasa gidan Ahmed Waziri ɗan iyan Fika, muka yi wa Janar Muhammadu Buhari waya, tsohon shugaban ƙasa. Ɗan iya ya masa waya. Da ya ɗauki waya muka gaisa, muka roƙe shi da cewar ya ba mu appointment domin mu zo mu same shi, muna da magana da shi. Abin da ya fito daga bakin tsohon shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari mai ritaya, ya ce mu zo mu gan shi ranar Asabar ƙarfe 10 na safe, kuma ya ba mu awa 1 domin yana da jama'ar da zai karɓa almost ta ko'ina a lokacin a Najeriya, jama'a ne da yawa za su taru wurinsa. Ya ce amma mu zai fara gani. Wallahi ranar Juma'a muka bar Kano, da ni da Salisu Sidi Abba da ɗan iyan Fika mai Brabus da Tijjani Gabari. Waɗannan mutanen nan guda uku duk sun mutu, yanzu ni kaɗai ne kawai na rage. Malam Musa ya rasu, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, ne na ƙarshe. Amma waɗannan duk sun faɗi sun mutu. Muka samu Janar Muhammadu Buhari ranar Juma'a, muka shiga Kaduna, muka kwana ma dai a guest house ɗin Janar Muhammadu Buhari, a nan muka kwana. Da safe ƙarfe 10 muka taso muka zo gidan Janar Muhammadu Buhari. 10 daidai muna cikin gidansa, yana falo a zaune shi kaɗai yana jiran. Haka muka zauna da shi, muka tattauna, muka gaya masa abin da mu ya kama, muka gabatar da su Salisu Sidi Abba da Tijjani Gabari, muka gabatar da su a wurinsa. Muka gaya masa ga irin hasashen ni da ne, ga irin ilhamar da Ubangiji Allah ya bani akan a zo a yi wannan tafiya, ya zamanto an yi maja, kada a ce maganar alliance. Wallahi ka ji na maka rantsuwa, Buhari yana raye, kuma idan ya ji ni zai yi imani da abin da aka yi din, in ya tuna zai tabbatar da haka yake. Dan iya yin masa bayanin duk abin da na faɗa da shawarwarin da na bayar a gidana da tunanin da na yi da kuma irin gamuwa da muka yi da shi kansa Malam Musa Gwadabe a gidansa da neman shawararsa da irin abubuwan da Malam Musa Gwadabe ya faɗa, duk gabaki ɗaya muka gaya masa. A lokacin Janar Muhammadu Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wallahi a lokacin ya yi tunanin ya ga abin da mutanen nan suka yi mana a baya, yanzu mu ɗauko wannan maganar mu kawo ta. Kai tattaunawa dai ta kai tattaunawa, sai da muka shafe kusan wurin awa 3 da wani abu a maimakon awa 1 da ya bamu. At the end of the day, da ƙarshe Janar Muhammadu Buhari da ya ce zai yi tunani, in ya so zai ga abin da ya kamata kuma zai sanar da mu. Allah cikin ikonsa da yardarsa, akwai abin da bai kamata ma in faɗe shi ba a nan. Mun tashi za mu tafi, akwai wani abin da Ubangiji Allah ya gwada mu. Har mun zo bakin ƙofa muna sallama da Janar Muhammadu Buhari.
Na ce da Allah ya bani minti 1 zan gaya masa wannan abu. Da ni da shi, idan bai manta ba, in zai ji wannan hirar, da ni da shi muka shiga cikin guest bedroom ɗinsa da yake falansa. Muka shiga daga ni sai shi sai Allah da ya halicce mu. Ne masa bayani cikakke akan abubuwan da na gani da abubuwan da nake hange. A wannan lokacin da muka fito, Janar Muhammadu Buhari ya ce to ya aminta, ya yadda, saboda haka amma zai tafiya zuwa umara zuwa Saudiya. Idan ya dawo mu ba Malam Musa Gwadabe lambar wayar sai kira shi, zai ba su appointment da shi da Tinubu su zo su same shi domin su ga yadda za a yi a tsara wannan merger ɗin. A lokacin murna ta kama mu, farin ciki ya kama mu, da tabbas shi tun da mai faɗar magana ɗaya ne, mun aminta, mun yarda da tafiyar nan kamar an yi ta an gama, kuma nasara an same ta. Wallahi tallahi abin da ya faru kenan.
Saboda asalin kafa jam'iyyar.
Shi ne asalin kafa jam'iyyar merger wannan APC ɗin. Bayan ya dawo, Malam Musa Gwadabe ya neme shi, ya ba su appointment da shi da Tinubu suka zo suka same shi a Kaduna. A nan suka zauna suka tantance abubuwan da za su tantance, suka shirya duk abubuwan da za su shirya, aka tsara duk abubuwan da za a tsara. A lokacin aka nemi mutane daga cikin jam'iyyar ACN da kuma jama'a daga cikin jam'iyyar CPC domin su zo su haɗu a ga yadda za a yi a tsare da za a yi wannan merger ɗin. Daga baya, duk mai hankali idan ya tuna kuma ya tuna baya, a lokacin su Malam Ibrahim Shekarau suna jam'iyyar ANPP, su ma suka ce za su zo su shiga tafiyar wannan merger ɗin da za a yi da sauran jam'iyyu. Haka suka zo suka shiga. Saboda haka da aka shiga wannan, aka yi ta faman tattaunawa, aka yi ta faman aiwatar da abin da za a aiwatar a wannan lokacin. Saboda haka har Allah ya sa aka cimma nasarar da an yadda a bata da suna ma APC, wanda shi ne Ubangiji Allah ya kaddara ita ce za ta kafa gwamnati. A lokacin ni kuma da muka ga abin ya kafi yayi, shine it was 2015 din, UPN suka neme ni, Unity Party of Nigeria, suka ce yi fatin nan tsohon jam'iyya ce, Awo ne yake riƙe da ita tun a lokacin su Malam Aminu Kano suna shugabanci, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Saboda haka suka ce an ɗauki UPN kamar jam'iyya ce ta zamanto wararriyar jam'iyya, ana ɗaukata jam'iyya ce kawai ta Yarabawa, ba ta Najeriya ba gabaki ɗaya. Amma sun ji irin abubuwan da na yi akan abin da ya shafi kafa jam'iyyar wannan merger. Saboda haka suna roƙona da in zo in shiga wannan jam'iyya, ne musu takara ta gwamnan jihar Kano. Bayan wannan kuma sun yarda da aka zo aka yi zaɓe a Sokoto, Sarkin Musulmi har fadarsa sai da muka ci, wanda a lokacin ne aka bani national chairman na wannan jam'iyya na abin da ya shafi tsare-tsaren mulkinta da handing over na mulkin wannan jam'iyya, that is chairman caretaker committee na Unity Party of Nigeria. Saboda haka na ce to ni kuma na ba su condition, in dai har za a yi wannan, saboda haka UPN za ta zaɓi Buhari a matsayin shi ne ɗan takarar shugaban ƙasarta. Muka zo Kaduna, a nan muka yi convention. So ni ne ya zamanto cewa national chairman na convention committee. Kuma aka yadda da UPN za ta zaɓi Buhari, ba za ta tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa ba. Kuma UPN kowa ya sani ita ce uwa ubar dukkanin wata jam'iyya da ya zamanto ta Yarabawa ce, ita ce uwa ubarta. Duk wata jam'iyya da za ta fito daga cikin abu Yoruba, an san cewa daga cikin UPN za ta fita. Saboda haka kowa ya aminta da wannan. Kuma aka zo aka haɗu, aka yi duk abin da za a yi, muka tabbatar da Buhari shine ɗan takarar shugaban ƙasa a cikin jam'iyyar UPN. Kuma aka zo aka yi zaɓe, Buhari ya ci shugabancin ƙasar nan, wanda har Buhari ya yi alkawarin duk jam'iyyun da suka mara masa Zai yi tafiya tare da su. Mu kuma mun riga mun yadda da Buhari ya san mu ne muka kawo tafiyan nan, da ni da Ahmed Waziri ɗan Iyan Fika da Tijjani Gabari da Salisu Sidi Abba da Malam Musa Gwadabe. Mun imanin babu wani abin da za ka yi tunani a cikin wannan jam'iyya da ta zamanto ta kafa gwamnati a ce babu wani abin da za a ce ba ma cikinsa a ciki, babu. To amma tun daga lokacin da aka ci gwamnati, tun daga lokacin ya zamanto ba ni, ba Salisu Sidi Abba, babu ɗan Iyan Fika, babu Malam Musa Gwadabe. Ina son har Malam Musa Gwadabe ya koma ga Allah, ko wani kwamishin ne aka ce an bashi ko me aka bashi ne, I cannot recall. Amma Salisu Sidi Abba, in banda treasurer da ya riƙe na APC a jihar Kano, babu abin da ya riƙe.
Ma'ana duk wannan gwagwarmaya kuma a jiki bayan kafa gwamnati ba.
Duk wannan gwagwarmayar da muka yi Ba a ja mu ba ko kaɗan, babu wanda ya ja mu.
Ku ne kuka ce za ku ɗan ja jikinku saboda gudun kada ku je a samu matsala ta rashin fahimta.
To ai hujja da dalilin, dan uwa na, idan ka duba, ai Buhari shi ya san duk abin da aka yi. Janar Muhammadu Buhari ya san mu muka kawo wannan, Tinubu ya san mu muka kawo wannan, sauran dukkanin waɗanda suka yi imani sun san mu ne muka kawo wannan tafiyar, kuma mu ne muka ƙirƙire ta. To amma mu muka koma baya muka ce duk abin da Ubangiji Allah ya riga ya aiwatar shine daidai.
Kuma shi da kansa shi tsohon shugaba Buhari a zamanin da ludayinsa na kan dawo bai tunanin ya kirawo ku ba?
Wallahi tallahi babu wani wanda ya tunanin da ya kirawo a tsakanin har waɗannan mutane uku ɗin suka mutu.
Har aka gama zangon mulki.
Har aka gama zangon mulki na farko, na biyu, babu shi. Amma waɗansu su fito su rinka cewa ai su ne suka kafa jam'iyyar APC, su ne APC, su ne wane ne, su ne wane ne. Ban san menene asalin tushenta ba, menene ya aka ƙirƙire ta ba.
To misali,
Jinsu kawai nake yi, jinsu kawai muke yi.
Tsohon shugaba ya riga ya gama mulki, amma dai akwai ƙorafe-ƙorafe cewar bai bar baya mai kyau ba, ma'ana jiya ta fi yau ta fuskar lokacin da yake mulki an sha wahala, ƙasa ta faɗa kunci da talauci fiye da zamanin da ita jam'iyyar PDP tana mulki da suka riƙa kalubalanta, ko in ce kuka riƙa kalubalanta, tunda da abin da kuka tallata shi kenan, kuma har al'ummar ƙasa suka amince, suka sayi kati, suka kankare, suka riƙa tura masa da kyakkyawan zaton abin da kuke faɗa masa nan zai tabbata idan an hau mulki. Da aka samu kai a cikin yanayin matsaloli na rashin samun abin da talaka yake tsammani, me kuka ji a zuciya?
Tsakani ga Allah, tunaninmu, hangenmu da burinmu, ƙasa ta riga ta fita daga cikin duk wani yanayi da talakan Najeriya da mai arzikin Najeriya yake tunani, kuma ƙasa za ta ɗauki saiti ga inda duk ba a tsammani, saboda duk ɗan Najeriya, musamman ɗan arewacin Najeriya, yana da yaƙinin Janar Muhammadu Buhari zai ɗora ƙasar nan akan gwadaban da duk wani wanda ya shigo ƙasar nan ko ya ga ƙasar nan zai ce san barka a tare da ita. Kuma talakan Najeriya an share masa hawaye, mai arzikin Najeriya ɗin ma an share masa hawaye, domin komai zai tafiya zai tafi akan daidai ga inda ake tsammani, kuma duk abin da ake hange da ake tunani za a kau da su, domin fatanmu da burinmu kenan. Shi isa ya zamanto muka rinka yi kan jiki kan ƙarfi. Duk abin da muka yi tunani za mu iya yi, da duk abin da Allah ya hore mana za mu iya yi akan ganin Janar Muhammadu Buhari ya hau kan wannan kujera, don maslaha ce ta Najeriya, maslaha ce a wurin talakan Najeriya, maslaha ce a wurin mai arzikin Najeriya da kuma duniya ma gabaki ɗayanta, domin muna kallon zai magance duk abin da ba a tsammani.
Sai ya kasance hakan bata samu.
Sai kuma ya zama to hakan bata samu ba.
To yanzu sai ku ba 'yan Najeriya haƙuri kenan cewar ku ne kuka kawo musu ɗan ba ta wannan matsaloli da suke kukawa.
Ai ko a baya na roƙi al'umma, Ubangiji ya san abin da ke cikin zukatanmu. Mu da Ubangiji Allah ya ba wa ilhamar assasa wannan tafiya. Amma ne inda ya zamanto an ba mu dama na mu ba da shawarwarin da ya dace da ya kamata, to wallahi muna kyauta zato da yaƙinin waɗansu abubuwan idan ba su yi daidai ba, waɗansu abubuwan za su yi daidai. To amma ita harkar siyasa, wanda bai wahala da kai ba, idan dama ta samu a gare shi, wanda ya wahala shi za a ture gefe guda, shi za a yi bal da shi gefe guda, a yi watsi da shi gefe guda. Shi kuma shugaba wani ba zai hangi su waye suka yi masa wahala ba, su waye kuma suke da yaƙinin ci gaban ƙasar da tunanin ƙasar a cikin zukatansu ba.
So saboda haka aka zo aka ibi waɗanda suka zamanto babu abin da suka taɓuka wa tafiyar, babu abin da suka yi wa tafiyar, su aka ɗora a gaba kuma suka rinka jan ƙasar ga yanayin da suka jefa ƙasar a ciki, ga yanayin da suka yaudari Buhari, Janar Muhammadu Buhari, ga yanayin da suka saka shi a ciki, wanda shi ba na yi imani sai ya yi da na sanin waɗanda suka zamanto suna kusa da shi a bisa tunaninsa da hangensa ne ya kuɓutar da ƙasar nan daga cikin yanayin da take ciki.
So yanzu bayan ya gama mulki, akwai wani abu na nadama ko tuno ku a jawo ku a jiki yanzu a tattauna, ko kuma yadda za a iya bawa al'ummar Najeriya haƙuri cewar an yi mulki ba tare da an kawo musu maslahar da suke tsammani ba?
A to ai yanzu shi tashi ta riga ta ƙare. Tafiyar Janar Muhammadu Buhari a matsayinsa na shugaban ƙasa ai ta ƙare, shi ma yanzu sai dai ya ba da shawara.
Ko ba komai a ba 'yan Najeriya haƙuri cewar ba a sami yadda ake so ba. Ba a yi tunanin jawo ku a jiki ba, asalin ku da kuka asasa ita wannan tafiya ba.
To waye zai ja ka? Domin yana kallon ai akwai kunya ma. Duk mai hankali zai ji kunyar wanda ya zamanto bai kyautatawa ba. In ka saba mutum, ai ka san ka saba mar. Kuma duk mai tunani da hankali zai ji kunyar wanda ya ci amanarsa. Kuma duk mai hankali da tunani, ba a taɓa fita yaƙi ba ko jihadi ya zamanto an ci nasara a ce ba a raba ganima da waɗanda aka fita yaƙin nan tare da su ba. Ko a zamanin manzo Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, duk waɗanda ya fita da su, sahabbansa da sauran al'umma suka fita ɗaukaka kalmar Allah, aka cimma nasara, aka samu ganima, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sawa a raba tare da su, kuma kowa a bashi daidai irin hakkin da ya dace tare da shi. To kaga mu ba a tunashe mu ba ma, domin an riga an yi watsi da mu a gefe, mu su waye, garin ya zai kasance ma har ba a neme mu. Abin da ya zo ya kasance mana kenan, mu kuma muka haƙura, muka ja baya, muka saka ido, muka ga yadda tafiyar za ta kasance.
To yanzu bayan tafiyar shi tsohon shugaba Buhari, sabuwar gwamnatin da take mulki za mu iya cewa duka kamar ɗan juma ne da ɗan jummai, tunda daga hannunsa suka karɓi mulki kuma duk ƙarƙashin jam'iyya guda. A yanzu asalin da aka zo da shi, duk da cewa wahalhalun sun ƙaru ga 'yan Najeriya da koke-koke, akwai wani tunani da kake da shi na yiwuwar samun canji ga salon mulkin da ake yi din, tun da shi tsohon shugaba, ko kuma in ce shi Bola Ahmed Tinubu sabon shugaba, kamar yadda ka faɗa, da shi aka yi waccar gwagwarmaya har aka kafa ita jam'iyyar Maja ɗin da kuka ƙirƙiro?
Ito, idan ka duba shi ma kansa as far back as baya, ai waɗansu abubuwan ina ga shi ma sai dai ya ji a nawa zato. To amma yanzu tunda Ubangiji Allah shi ya ƙaddarawa, shi ne ya zamanto akan mulki, a namu tunanin, a namu hangen, Bola Ahmed Tinubu shugaban ƙasa na yanzu, ai muna masa kyakkyawan zato a wannan lokaci da aka ce shi ya ci gwamnati. Ya ga irin kurakuran da aka tafka a baya, ya ga irin matsayin da ƙasar ta shiga ciki, ya ga irin yanayin da aka samu kai a cikinta. Tunaninmu da hangenmu, yana shiga zai share wa dukkanin talakan ƙasar nan hawaye da yake hawayensa, da yake kan idansa. To shi ma kuma sai zaman to gashi an zo an ƙara maimaita abin da ba a tsammani. Waɗansu abubuwan duk da ake hange da ake tunani za a riske su a zamaninsu, a lokacinsu, yanzu an ɗauki kusan wurin shekara guda. To kaga ba cinya ba kafar baya. Amma fatan da muke masa da tunanin da muke masa, Ubangiji Allah ya dawo da hankalinsa akan talakawan da suka zaɓe shi, akan talakawan da suka tsaya tsayin daka, da shi ma tunanin kyakkyawan yanayin da suke masa tunani da zai share wa ƙasar nan hawaye da kuma talakawan ƙasar nan hawaye.
Idan bata sauya zani ba har zuwa shekarar zaɓe ta gaba, akwai wata sabuwar rawa da za ku fito takawa domin ganin talakan arewa ya samu ya shaƙi iskar 'yanci?
To ai ba ma talakan Najeriya, ba ma talakan arewa ba, talakan ƙasar nan ma gabaki ɗaya. Ai talaka talaka ne. Duk buƙatar talakan arewa da buƙatar talakan kudu duk tafiya ɗaya ce. Fatan mu da mu da burinmu, abin da ke cikin zukatanmu, ƙasa ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Talakan ƙasar nan ya zamanto ya san ƙasarsa akwai shugabanci kuma akwai gaskiya da amana da adalci. Kuma talakan ƙasar nan ya san ƙasar nan akwai arzikin da Ubangiji Allah ya wadata ta da shi, ya ni'imta ta da shi, kuma ya mori wannan arzikin, kuma ya wadata da wannan arzikin da Ubangiji Allah ya saka wa ƙasarsa.
Fatan mu kullum da burin mu kenan.
Shine na ce akwai wani shiri a ƙasa, to idan abubuwa ba su canja ɗin ba ta fuskar watakila yanayin yadda tsarin takara zai kasance da waɗanda za a sa a gaba, ko kuma wani bayani na wayarwa da al'umma ko al'umma kai?
Kwarai da gaske. Ai duk wanda ya zamanto mu ba zai dubi talaka ba, ba zai dubi ƙasar ba, ba zai hangi menene al'ummar suke ciki ba, to mu ba ma tare da shi. Fatan mu, burin mu, ƙasar nan ta samu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Talakan ƙasar nan ya zamanto ya samu iskar da zai shaƙa. Talakan ƙasar nan duk wani abun more rayuwa daidai ikonsa ya zamanto cewar ya wadata da shi daidai iko. Sannan kuma me uwa uba, matasa, ilimi ya wadata, dukkanin abubuwan da ya dace a tare da su na sana'a da ayyukan yi da dukkan abubuwan da ake musu tunani domin su ne manyan gobe, ya zamanto cewar sun wadata da shi daidai iko. Mu fatanmu da burinmu kenan ga dukkanin wani shugaba da zai nemi shugabancin ƙasar nan, idan ba waɗannan abubuwan ya saka a gaba ba, to mu zai kasance ba ma tare da shi, kuma ba za mu tafiya tare da shi ba.
Akwai rawa da ake jin cewar kuna takawa, ko wasu suke zargin kuna takawa ta fuskar ɗorewar waɗannan wahalhalu ga talakawa, ganin cewar kuna samun damammaki na ku tsaya takara a jam'iyyun siyasa, amma kuma sai ake zargin ire-iren jam'iyyu irin naku akan haɗa kai da su a lokacin da zaɓe ya tunkaro, manyan jam'iyyu sai su zo su haɗiye ku. Me za ka faɗa game da wannan zargi da ake yi musamman ga jam'iyyu ƙananu da suke fitar da 'yan takara?
Eh to, jam'iyya dai jam'iyya ce. A inda take rubuce a INEC, kowace jam'iyya jam'iyya ce, babu babba babu ƙarama. Babban dai al'amari cewa shine waɗanda suka riƙe madafan iko, jam'iyyar da ta zamanto ita ce take da iko a wannan ƙasar ko a wannan zamanin ko a wannan lokacin, ita mutane suke kira cewa da babban jam'iyya. Babban al'amarin da yake kashe dukkanin waɗannan jam'iyyu, musamman idan ba su riƙe madafan iko ba, ba su da arzikin da za su tafiyar da kai kawan da abin da ya kasance cewar al'umma za su san su, kuma su san manufofinsu, kuma su san menene ma suke tunani a kan ƙasar da kuma 'yan ƙasar gabaki ɗaya. To shi mafi yawanci al'umma, musamman talakan Najeriya, tunaninsa duk wani wanda ya fito zaɓe ko aka tsaye da shi zaɓe, so abin da suke hange suke tunani mafi yawanci, ka ɗauko kuɗi ka ba su, ka raba musu, domin ta nan ne za su yarda da kai, za su aminta da kai, kuma su zaɓe ka. To wanda bai ɗauki kuɗin wani ba ko bai tara kuɗin wani ba akan nashi, ina yake da kuɗin da zai ɗauka ya rinka raba wa al'umma domin su zaɓe shi? Ba shi da wannan kuɗin. Kuma duk inda ya kai da gaskiyarka, duk inda ya kai da nagartarka, duk inda ya kai da kishin da kake wa ƙasar da 'yan ƙasar gabaki ɗaya, wallahi a matsayin da ake tafiya a Najeriya a yanzu, ɗan Najeriya ba zai zaɓe ka ba illa ɗaiɗai, idan ba ka ɗauki abin da za ka ba shi ba a kan cewar wannan shi ne abin da za ka ba shi ba, domin ya sai da 'yancinsa, ya sai da damarsa, ya sai da duk wani abin da baya tunani, kuma ya sa kansa a cikin masifa da bala'in da ba zai iya cire kansa ba a ciki.
Saboda haka talakawa ma suna da hannu a cikin wannan wahalhalu da suke tsintar kansu.
Tabbas, tabbas. Ka anshi abin mutum ba kama da yaƙinin cewar zai kai gaci ko ba zai kai gaci ba, domin Allah shi kaɗai bar kansa sani. To ka kai tun daga nan ma ka gwada wanda ya fito takarar shi ba shi da wayo, kai ne kake da wayo. Ka anshi kuɗinsa, wataƙila ma kuma ka zaɓi wani ma ba shi ba. Kaga tun daga nan ma ka cutar da shi. In ka san ba za ka zaɓe shi ba, kada ma ka anshi dukiyarsa. Amma ka ce ka anshi dukiyar wancan, ka anshi na wancan, ka anshi na wancan, daga ƙarshe ka zo ka zaɓi wani, wani ma ba ma zai je zaɓen ba. To kuma ka ce kai kuka.
Kowa ya sai rariya.
Ya san za ta masa zuba.
Mu dawo jihar Kano. A matsayinku na dattijai a siyasar jihar Kano, ga halin da jihar Kano take ciki a yanzu. Kuma za mu iya cewa an shiga wani yanayi da a tarihi ba a taɓa ganin irin haka ba, sarki biyu a gari ɗaya. Akwai bayanai da suka nuna a tarihi dukkanin waɗannan sarakuna guda biyu da ake wannan turka-turka a kansu Ba wanda baka da alaƙa ta kai tsaye ta fuskar fahimtar juna da sanayya tsakaninku. Menene tunaninka ne a daga lokacin da aka fara wannan dambarwa zuwa yanzu?
To gaskiya kalmar da zan faɗa a nan ta farko ba za ta wuce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsakanin Sarkin Kano Sunusi Mai Murabus da kuma shi Sarkin Kano Aminu Ado Bayero, ‘yan uwa ne, aminai ne, tare suke. Banda ‘yan uwantaka akwai surukantaka tsakaninsu. Waɗannan abubuwa da na ji, tsakanina da Allah ban ji daɗinsa ba daidai musƙala zarrata. Domin an ce idan rai ya ɓaci, to hankali kuma kada ya zamanto ya ɓata. Da ya kamata ya zamanto waɗannan al'amura a zauna a dube su duba na basira tsakanin ita kanta gwamnatin da kuma su kansu shugabannin wannan ita kanta masarauta da kuma waɗanda suka zamanto su ne sarakan. Ya kamata a ce su duba, su tsaya, su yi tsayi ga dukkanin abin da ya kamata da abin da ya dace. Mai martaba Sarkin Kano na baya, Sunusi Lamido Sunusi, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi ta hanyoyi daban-daban. Allah ya kai shi ya riƙe matsayi daban-daban. Tunani na, hange na, babu abin da zai ɗagawa mai martaba Sarkin Kano Sunusi Mai Murabus a baya hankali da kuma tunanin wani abin da zai kawo rashin jin daɗi a cikin masarauta da kuma abubuwan da ake kallo da ake tunani da suke wakana a yanzu. Za su iya zama da shi da ɗan uwansa su tattauna ga dukkan abin da ya dace da abin da ya kamata ba tare ma da waɗansu ma sun ji ba, kuma su yi resolving ɗin the whole issue, wanda shine zai zamanto maslaha ga gwamnatin jihar Kano, maslaha ga al'ummar jihar Kano, maslaha ga tarihin jihar Kano, maslaha ga masarautar jihar Kano, maslaha ga masoyan kowane ɓangare daga cikinsu. To amma ni fata na da burina, Ubangiji Allah ya daidaita tsakaninsu, kuma Ubangiji Allah ya ka ɗauki da agaji a cikin wannan yanayi da jihar Kano take ciki da al'ummar jihar Kano da suke ciki a yanzu akan wannan abin da ya shafi wannan dambarwa.
To amma ƙalubale cikin lamarin shine shigowar siyasa cikin al'amarin sarautar gargajiya. Wadda ana ganin al'amarin nan ya samo asali tun daga lokacin rasuwar marigayi Alhaji Ado Bayero. Wadda ake zargin cewa shi tsohon gwamna Sanata Kwankwaso shine yayi abin da yayi da ya fara janyo wannan matsala ta siyasa ta yi kutse cikin gidan sarauta.
Haka ne.
Har shi kansa tsohon gwamna Ganduje shi ma ya zo ya yi abin da ya yi ƙarƙashin mulkinsa, aka ƙirƙiri sababbin masarautu.
Haka ne.
Shigowar siyasa cikin lamarin da kuma abubuwan da suka faru, akwai wani hasashe da kake da shi na hanyar da za a iya ba wa su kansu mahukunta wata shawara don a gane yadda ya kamata a rinka tunkarar irin waɗannan al'amura idan sun taso?
To gaskiya tsakani da Allah, ita kalca da kuma masarauta da dukkanin abin da ake tunani na abin da ya shafi mulkin gargajiya da abin da ya shafi mulkin siyasa, dukkanin waɗannan abubuwa kowanne akwai matsayinsa, kuma kowanne akwai gurbin da yake zama a kansa. Nawa tunani da nawa hange, an samu matsaltsalu a tsakanin waɗannan mutane guda biyu, waɗannan shugabanni, tsakanin Kwankwaso da shi kansa Ganduje, wanda kowanne daga cikinsu Ubangiji Allah ya ɗora su akan mukamai na daraja da ƙima, waɗanda kowanne daga cikinsu abin alfahari ne a tare da shi. Da kuma ya kamata kowanne daga cikinsu ya tsaya, ya tsaye, ya duba, ya hange da tunanin kada a saka siyasa a cikin abin da ya shafi shugabanci na abin da ya shafi mulkin gargajiya, saboda hatsari ne a cikinsa. Siyasa a cikin mulkin gargajiya hatsari ne, domin a yau duk wani wanda ya hau gwamna a siyasance zai hauta, domin ɗan siyasa ne zai yi, domin a yanzu a lokacin dimokuraɗiyya ake. To in zai zamanto cewar duk wani gwamna idan ya hau, sarkin da yake kan wannan kujerar zai ɗauke shi ya cire shi.
Ya kawo nasa wanda yake gani. To kaga daga nan an riga an shiga cikin harkar da ta zamanto an shiga cikin mulkin gargajiya ka'in da na'in. To ni a nawa tunani da nawa hange, ya kamata a cire siyasa daga cikin abin da ya shafi shugabancin gargajiya. Su ta ma kanta gargajiyar, shugabannin sarakuna su cire kansu daga cikin abin da ya shafi harkar siyasa, kamar inda mai martaba sarki yayi Ado Bayero, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi. Mawuyaci ne, ni ban taɓa ji ba ya fito ya yi magana akan abin da ya shafi harkar siyasa ba, ban taɓa ji ba. Su ma waɗannan ni ban ji ba da kunne na wani ya shiga cikin harkar siyasa ba, illa dai a yanzu da ake ta saka abubuwa a cikin midiya, wane ya ce kaza, wane ya ce kaza. To kaga an samu kuskure a wannan wuri. So ina fata
Dai su kansu sarakunan, ko da abubuwa sun lafa, sai sun zo sun iya bakin su.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma samun waɗannan sarakuna da aka yi guda biyar a cikin jihar Kano sun kawo ci gaban da ba a tsammani, wanda yau duk abin da baka tunani zaka gan shi a Rano, zaka gan shi a Bichi, zaka gan shi a Ƙaraye zit, zaka gan shi a Gaya.
Gaya.
To kaga ci gaba ne. Yau idan za mu koma baya a dubi jihar Jigawa, da jihar Jigawa ai a cikin Kano take. Muna da local government kusan wurin nawa? Kusan wurin 70 da wani abu, if I'm not mistaken. Yanzu muna da 44. Jigawa tana da kusan wurin 20 da wani abu. To kaga idan ka duba, muna da kusan wurin 60 da wani abu a baya. Amma a yau da aka yanki Jigawa daga cikin Kano, Jigawa yau ci gaban da ta yi ya fi ƙarfin misalantuwa. Yau a Jigawa akwai ɗan Jigawa wanda gwamna ne, minista ne, kwamishina ne, babu abin da babu. Ci gaba na ko'ina gashi nan ya wazu. To kaga ci gaba ne idan aka samu waɗansu abubuwa ire-iren waɗannan. To the same kamar inda yanzu aka ƙara faɗaɗa masarauta ta zamanto ta watsu a local governments, ga suna waɗanda aka ba su daraja da ƙima, sarautu, masarauta da masu sarautar, duk gashi nan ci gaba ya isa zuwa waɗannan yankunan, wanda abin alfahari ne, abin jin daɗi ne, abin tunƙaho ne. Talaka kuma gwamnati ta zo kusa da shi, domin masarauta ita ma kanta wuri ne mai zaman kansa wanda talaka yake alfahari da shi da culture ɗinsa da kuma shugabanci. Ko da wani abu ya taso masa, yana da wurin da zai dosa ya kai kukansa da tunanin za a maganta masa abin da ya kai kuka a kansa. To kaga ci gaba ne da karuwa. So ina kallo tsakanina da Allah, gwamnati ta duba, ta ƙara duba na basira, ta ƙara duban ci gaban jihar da kuma ci gaban al'ummar da kuma yanayin da culture ɗin al'ummar za su kasance, don masarauta babu abin da ba ta ajiyewa. Kuma basarake yakan kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankinsa, domin duk lokacin da aka ce masarauta ta nemi talakawanta da su faɗi abubuwan da suke addabarsu, za ta isar da shi zuwa gwamnati. Talakawan za su kawo bukatunsu da abubuwan da suka addabe su zuwa wurin shugabansu, sarkinsu, shi kuma ya gabatar ga gwamnan da yake shugabantar wannan jiha tasa. To kaga sauƙi ya zo, ci gaba ya zo, kuma samun karuwa da zaman lafiya da kwanciyar hankali an same shi. Kafin gwamna wani zubin ya san me ake ciki, masarauta ta san me ake ciki tattare da abin da ya shafi talakawa. Nan da nan wannan basarake zai nemi gwamna ya sanar da shi ga abin da al'umma ta suke ciki, ga abin da kuma yake faruwa, ko daɗi ko rashinsa. Gwamna zai zama yana da masaniya a kai. To kaga wakilci ne mai ƙarfin gaske, kuma an samu damar da za a maganta abubuwan da ake tunanin in sun taso ga hanyoyin da za a bi a maganta su.
Wani abu guda ɗaya Wani abu guda ɗaya Amin.
Saboda haka ci gaba ne sosai. Allah ba da ikon sasantawa.
Wani abu guda ɗaya da yake zama kamar tasgaro, ko shine ke kawo wannan lamari tasgaro, shine yadda ake ganin cewa mafi yawa na waɗanda suke samun dama ta hawa kujera ta sarautar gargajiya suna da muradi na haɗuwar kan al'ummar su waje guda ba tare da ana tsitsinka su ba, kamar irin wannan abu da kake kallo a matsayin ci gaba, sauran al'umma ma suke kallon su a matsayin ci gaba. Ya za ka yi da kuma wannan tunani da shi ke zukatan waɗansu daga cikin sarakunan, wanda Daga cikinsu har da shi kansa sarki na 14 Muhammadu Sanusi.
Eh to, idan ka duba tsakani da Allah, shi karan kansa idan ya duba ya ƙara hange, zai ga babban ci gaba ne a tare da shi. In ma shi Allah ya kaddara da cewar zai ci gaba akan wannan kujera misali, ci gaba ne a tare da shi kuma ɗaukaka ce a tare da shi, domin dukkanin wani nauyi da yake tunani ko yake hange, yau waɗansu sun ɗauke masa shi. Kuma kamar inda muka yi imani, shi mulki abin tambaya ne ranar gobe kiyama. Ubangiji sai ya tutsiye wanda Allah ya ba shugabanci akan waɗanda ya ba shi damar ya shugabance su. To kaga duk abin da ka ɗauka ka ɗora wani, kaga za ka samu sauƙi a bisa sauke nauyin da kake tunanin yau yana kanka, domin ba komai ne za ka san shi ba, kuma ba komai ne kai za ka iya tashi ka aiwatar da shi ba. So ina gani wannan ci gaba ne ƙwarai da gaske, wanda idan Ubangiji Allah ya kaddara ikonsa akan waɗannan mutane guda biyu, shugabannin nan namu, sarakunan nan namu, Allah shi kaɗai barkansa sani mai Ubangiji Allah ya riga ya kaddara wa kowanne daga cikinsu. Amma fatanmu da burinmu a tabbatar da an samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da fahimtar juna, kuma ya zamanto jihar Kano ta dawo cikin hayyacinta, ya zamanto cewar an samu jihar Kano a yanayin da aka santa a baya, wanda shine jihar cewa da take tare da dukkanin waɗansu al'umma, ba ma Hausa Fulani ba. Jihar Kano ta tattara duk wani yare da baka tunani na Najeriya da wajen Najeriya ma. Jihar Kano abar alfahari ce a West African countries ga baki ɗayanta da duniya ma ga baki ɗayanta. Mafi yawanci idan bawa ya duba ya hange, ko a ƙasashen da ake zuwa 'yan kasuwanmu su kawo abubuwa na kasuwanci, za ga final destination ɗinsa idan an ce masa Lagos, nan London ne, amma final destination ɗinsa idan ka duba mafi yawanci jihar Kano ne, saboda Ubangiji ɗaukakar da yawa jihar Kano ta harkar kasuwanci, harkar ilimi, harka ta abubuwa da yawa. Ubangiji Allah ya ni'imta jihar Kano da su. To saboda haka muna roƙo, muna fata da dukkanin waɗannan abubuwa daga ɓangaren gwamnati da ɓangaren masarauta, da a dubi waɗannan yanayi da jihar Kano take ciki a yanzu, da a nutsu a nema wa jihar Kano darajarta da kimarta da mutuncinta a duniya da take da shi, da kuma 'yan kanan kansu a sama musu zaman lafiya da kwanciyar hankali da ci gaban na alheri a tare da su.
To Allah ya tabbatar da hakan. Ambassador Dr. Yahaya Muhammad Kyago, akwai tarin tambayoyi da yawa, kuma mun so ma dai taɓa ɓangaren abin da ya shafi harkokin kasuwanci da tattalin arziki, musamman na Kano. Yanzu nan ka faɗi cewar Kano cibiyar kasuwanci ce. To amma ba mu da wadataccen lokaci da zamu iya wannan, sai dai za mu roƙi alfarma nan gaba idan dama ta samu za a sake ba mu dama domin faɗaɗa wannan tattaunawa. Wala Allah ma kafin nan mun sake samun tambayoyi daga masu bibiyar mu waɗanda za a ƙara yi maka insha Allahu. Yanzu za mu yi sallama da masu kallon mu ne, amma kafin nan ban sani ba ko akwai wani muhimmin sako na ƙarshe da za ka yi wa al'umma bayani.
Ito babban bayani na cewar shine Ubangiji Allah ya ba wa Najeriya zaman lafiya da kwanciyar hankali. Jihohin da suke cikin tashin hankali na abubuwa na rashin kwanciyar hankali da sauransu, Ubangiji Allah ya ka ɗauki da agaji a wannan jihohi namu na arewacin Najeriya ma da kudancin Najeriya gabaki ɗaya.
Amin.
Sannan kuma wannan jiha tamu da muke cikinta, Ubangiji Allah ya ƙara dawwamar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinsa. Kuma muna fata, muna roƙo da gwamnati da ta tashi tsaye ta yi duba irin na basira, ta zamanto cewa ta yi dukkan al'amuran da take tunani da take hange domin kare mutuncin darajar Kano, mutuncin al'ummar jihar Kano, sannan kuma a samu zaman lafiya da kwanciyar hankali da yanzu muka same shi a cikin arewacin Najeriya nan, wanda muna ɗaya daga ciki wanda muke cikin wannan zaman lafiya da kwanciyar hankali.
Amin.
Da Ubangiji Allah ya sa mu cika da kyau da imani ko mu tashi cikin imani. Kuma matasanmu, Ubangiji Allah ya ƙara wadata su da ilimi da fahimta da kuma sanin ya kamata, kuma a nema musu sana'ar yi, kuma a ƙara faɗaɗa musu wuraren da za su nemi ilimi domin su sami ilimin da za a yi alfahari da shi, domin su ne manyan gobe.
To amin.
Kuma muna roƙo ga gwamnati.
Da ta dubi yanayin da al'umma da suke ciki na halin ha'ula'i da ake ciki na tsadar abubuwa da kuma rashin samun cikakkun abubuwan more rayuwa wanda sun yi tashin goron zaɓe. Ya kamata gwamnati ta duba, da gwamnatin jiha da gwamnatin ƙasa ga baki ɗayanta, da a dubi yanayin da talaka yake ciki kuma a nema masa mafita.
To Allah ya sa.
Amin summa amin.
Kwarai da gaske da Masu kallon mu, kun ji Ambassador Dr.
Masha Allah rabbi.
Yahaya Muhammad Kebbo Fage, tsohon ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa kenan a ƙarƙashin tutar jam'iyyar NRM, National Rescue Movement, wadda kafin nan ya kasance tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano ne. Ya yi a ƙarƙashin tutar jam'iyyar UPN, Unity Party of Nigeria, shekarar 2015. Sannan ya yi takarar gwamna halau a ƙarƙashin tutar jam'iyyar FJP, wato Freedom and Justice Party. Mun gode ƙwarai da gaske da wannan dama. Allah ya saka da alkhairi. A madadin dukkanin waɗanda suke taimakawa wannan shiri kammala ya so gare ku, Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.